Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga gida Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda yanzu haka wato tsohon gwamnan wato jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau, ya yi zazzafan tsokaci akan batun wato haɗakar wato jam'iyyun adawa PDP, SDP da kuma wato shauran wato manya-manyan jigajigan wato jam'iyyun adawa a Najeriya na haɗewa guri guda domin wato yaƙar wato jam'iyya mai mulki a wato zaɓe mai zuwa na shekarar 2027. Wanda wato tsohon gwamnan ya tabbatar da cewa wannan haɗaka ba za ta taɓa yin tasiri a ƙasar ta Najeriya ba, duba da yadda ta kasance wato dukkan wato 'yan hamayyar kowa da irin buƙatar da yake tare da ita, wanda kuma wani ba zai iya haƙura da buƙatarsa domin wato ci gaba ba, kuma wani ba zai iya haƙura da buƙatarsa ba domin cika wato wani wato buƙatarsa, wanda kowa wato yana buƙatar wato ya ga ya cika muradinsa na wato hawa kujera ko kuma wato jam'iyyarsa ta samu nasara. A yankin Gaza kuwa za ku ji yadda wato mayaƙan Isra'ila ke ci gaba da zafafa wuta wato na wato kai munanan hare-hare, wanda yanzu haka suka yi sanadiyar wato kashewar Falasɗinawa guda biyar, wanda yanzu haka Isra'ilan na ci gaba da wato lugudan wuta ne ba don komai ba sai illa ganin wato ƙungiyar Hamas ta saka mata wato Isra'ilawan da ke hannunta kimanin 58. Sai dai kawo har yanzu, duk da wato illar lugudan wutar da wato Isra'ila ke yi a yankin Gazan, hakan bai jawo wato ƙungiyar Hamas ɗin ta mayar da wato martani na wato sakin wato wayannan Isra'ilawa ba. Sai dai ita ma ƙungiyar Hamas ɗin ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da kai hare-hare akan wato mayaƙan Isra'ilan. Kamar yadda kuma wato za ku ji cewa wato hare-haren ƙasar Rasha a yanzu haka ya yi sanadiyar wato mutuwar mutane 50, wanda wannan rikici shi ma na ci gaba da wakana ne duk da wato shugaba Trump na ci gaba da ayyanar da cewa shi kaɗai ne yake da damar wato iya dakatar da Putin akan irin wato hare-haren da ke kaiwa a yankin Ukraine ɗin. Wanda babu shakka ka san cewa yanzu haka Vladimir Zelensky yanzu haka ya buƙaci wato zaman sulhu da wato ƙasar ta Rasha, amma sai dai wato irin gindaya da wato dokokin da shugaba Putin ya gindaya a wannan lokaci babu shakka sun yi tsauri, wanda hakan wato wasu ƙasashen duniya irin su wato Saudiyya, Qatar da kuma Amurka ke ganin babu shakka Putin a wannan lokaci baya buƙatar wato zaman sulhu da wato ƙasar ta Ukraine, duk da wato irin farmakin da yake kaiwa yana wato kashe mutane da dama a wato ƙasar ta Ukraine. Masu sauraro, sai ka ci gaba da biyo mu a cikin labaran da muke tafe da shi domin ka ji wato abubuwan da muka toma da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, daga dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe. Kamar yadda kawo har yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar kuwa ana ci gaba da alhini na wato kashe wato kimanin mutane da dama a cikin masallaci wanda 'yan ta'adda, ko in ce wato 'yan bindiga suka yi a ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar. Wanda yanzu haka wato ƙasashen Afirka da kuma wato ƙasashen Turai na ci gaba da Allah wadai da wato wayannan 'yan bindiga na kashe wato al'umma fararen hulunan da ba su ji ba ba su gani ba. Wanda yanzu haka Jamhuriyar Nijar kuma wato gwamnatin CNSP ta wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ta ɗauki alwashin tabbatar da wato ta ƙwato wa wayannan mutane 'yancin su na ganin wato an kama dukkan wanda yake da hannu na wato wannan farmaki da aka Yi wanda kuma da jikkata wasu, wanda a yanzu haka suna cikin wato wani hali a cikin asibitotuwa. Kamar yadda a Najeriya ma za ku ji a jiya wato wasu hare-haren da aka kai wato a jihar Zamfara, wanda shi ma ya sanadiyar wato mutuwar mutane da dama, wato jami'an tsaro da kuma jami'an sa kai da kuma wato askarawa. Wanda a shi ma a yanzu haka wato gwamnan jihar Zamfara, wato Dauda Lawal, ya tabbatar da cewa a yanzu haka wato gwamnatinsa tana iya bakin ƙoƙarinta ganin wato ta tabbatar da wato an samu wato daidaiton sulhu na wato zaman lafiya a yankin na wato Zamfara baki ɗaya. Sai dai wato Dauda Lawal ɗin ya tabbatar da cewa ba zai taɓa wato zaman sulhu da ɗan ta'adda ba. To masu sauraro, me kake tunani game da irin abubuwan da ke faruwa na taɓarɓarewar tsaro a wasu wato ƙasashen Afirka? Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.